Sai aka ce ma Annabi Nuhu ya kera jirgin ruwa, ya kera jirgin ruwa, ya je na aiki na saka, sai kafirai ya je a same shi. Ah, Nuhu, yanzu kuma annabtan ba ta ci ne? Ah, Nuhu, yanzu kuma annabtan ba ta ci ne? An kuma koma sana'an kafinta ne? Sana'an kafinta a koma? Ya ce, Allah ne ce in gina sun saka wannan jirgin ruwan, duk masoya na ciki za mu hau, Allah ya tsere da mu. Ah, sannan ka mai masoya. Sai ya je ya yi kwana, ya yi aiki, ya gyara jirgin ruwa, an gyara ciki, an komai da komai. Da raina yi sai su je su shiga cikin jirgin ruwa, sai su yi kashi. In yi aiki da rana, da dare sai su yi kashi. In yi zo gobe zai aikin, dole kamun ki ci da aikin. In yi dawo da safe zai wani aikin, aikin ba zai yi ba, dole sai aka kwashi kasussukan tunda cika ta ciki dam. An cika ta ciki dam an yi da kashin, sai ya wahalan kwashewa tukuna, ya wanke da ni ci ba da sassaƙan jirgin ruwan. Da Allah ya nufin zai kawo musu da azaban, sai aka saka musu cutar da ake ce ma kazuwa, ita ce wani mai yawan ƙuraje. Suka yi maganin, suka yi maganin, bata warke ba. Ikon Allah, ranar wani ya je zai kashi a cikin jirgin ruwan, kafan shi to ta cika, kafan shi ta dan zame, sai ya fada cikin kashin. Da ya fito yana zai samu ruwa ya wanka, sai gaba ɗaya ba kurji a jikin shi, ya warke gaba ɗaya. Kai wani ina ka samu magani? Ta jirgin Nuhu. Ya ce ka Nuhu akwai sihiri, kashin namu ma a ciki amma tana maganin ƙurajen ƙazuwa. Sai aka ji ana ɗibowa a sha a yi wanka. Wani ma da gudu ya je tsalle da gudu, ya tsalle ya sufa ya cunduma ciki. Yana goggoga a jikin shi, ina kuma ɗiba kuma yana sha. Har haka nan kashin da ya ƙare, suka koma suka wanke jirgin ruwan tas, suna ɗiba suna sha. Shi ne maganin ciwon su. Kaga sun kashin su kuma sun cinye abinsu, sun shanye abinsu. Daga bayan Allah azza jalla ya turo dama ya bani, ya ce wata mata an ta fara tuyan waina, to a cikin tandan wainan inda ake zuba wainan, inda ake zuba wainan za a ga wani waje a cikin kwaifan ya fara bulbulo da ruwa. Kaji fa banda mu'jiza da abin da hankali bai ɗauka ba, wai ruwa za a yi ruwan dufa ne cika duniya, amma da zai fara bulbulo ba fa a rijiya ba, ba a kogi ba, ba a sama ba, a wani tanda inda ake tuyan waina, kuma wani kwaifa kwara ɗaya. Kuma aka bar matan ma mai wainan nan suke zuwa da safe suke karyawa. Wancan mai waina rigi-rigi. Kaji karya, kaji. Daga baya da aka ci da ranar ta zo tana cin tuyan waina, ko sai ga ruwa fara bulowa a kwaifan tanda guda ɗaya. Ta cire wainan sai ga ruwa na bulbulowa kamar wasa fa. Bai cika wannan kwaifan, ya gangara zuwa wancan kwaifan. To tana kwalfewa, tun tana shiru, abin da ta daki ita kadai tana kwalfewa. Wannan ruwa ne haka, wannan tana kwalfewa. Daga dai abin da ya wuce haka dai, gaba ɗaya kwaifan tandan ta ga ya cika da ruwa, ya fara gangarowa ƙasa. Ya fara cika ɗakin girki. Ta fito waje tana magana, anya wannan ba zancen na Nuhu ba kuwa? Ku zo gani ba, da Allah wannan Nuhu, da Allah Nuhu mene, da Allah. Ruwa ne za a yi ya cika duk duniya gaba ɗaya, amma zai bulbul ba sai ta tandan waina, sai ta kwaifan tandan waina. Kamar dai wasa ana zo ana gani wani bulbula yana ya fara cika ɗaki, fara cika tsakar gida, ya fara fitowa waje. Za ta haɗu Allah ya zalla wannan sihirin Nuhu ne kawai. Haba ba aune ba dai ko ruwa a taƙaice shine ya cika duniya, ba kuwa wani abu daban. Dan ƙari.
Allah ce to shi ma jama'an Nuhu an halaka su gaba ɗaya. Wa Nuhan, shi ma annabi Nuhu izina da ma'ana shi wasu Nuhan ya rasulullah, ka ba annabi Nuhu, ka ba mutane labaran annabi Nuhu izina da lokacin da annabi Nuhu ya kira ya roki Allah min qablu, tun kamun aiko ka ya Rasulullah, tun kamun ka zo ya Rasulullah. Fa su jama'ana lahu, muka amsa ma annabi Nuhu, fa najjaynahu, muka tsayar da shi, wa ahlahu, da shi da ahalin shi, min al-kabil azim, daga bakin ciki mai girma. Ana da ahalin nashi banda matan nan nashi, ana fi mutanen shi mu'minai, mutanen shi mu'minai. Wa nasarnahu, in muka taimake shi, ila qawmil ladina, daga jama'an nan da kazzabu bi ayatina, suke karanta ayoyin mu. Innahum, domin su ma jama'an Annabi Lut, kanu sun kasance qawma sau'in, mutanen banza ne. A mutanen annabi Nuhu alaihi salam mutanen banza ne. Fa garqanahu, sai muka nutsar da su a jama'ina gaba ɗayan su. Ranar wajen gudu tafsirin Ruhul Bayan, daidai nan wajen ya kawo bayani, ita ce wannan Ruhul Bayan na ta nan daidai wannan shafin. Tafsirin Ruhul Bayan ana majalladi 10. Ya kawo wani kisa mai gamsarwa ga inda take a tsarin littafin. Ibrahim Kawala zai tafsiri na nazarin ta sosai sosai. To daidai wani ayan gata. An gani ko? An ga tsarin rubutun? To mujalladi 10 ne. Wannan na 5 ne.